To, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 28 ga watan biyu 2025, 29 ga watan Sha'abana, saboda sarkin musulmi bai sana an ga wata ba, shi yasa muka ce 29 ga watan Sha'abana, da sai mu ce 1 ga watan Ramadana. To amma a Saudiya yau 1 ga watan Ramadana, in an gani an sanar, to mu ma mun shiga Ramadana kenan. So ba za mu yi riga malam masallaci mai nafila kafin ya iso ba. So in sai mu jira mu ji sanarwar mai alfarma sarkin musulmi, in an ga wata mu ma gobe insha Allah sai mu ce yau ɗaya an tashi da azumi kenan. To Allah ya sa mu shiga da alheri. A wannan muhadara a wannan masallaci yau kuma domin guzirin shiga watan Ramadan, saboda muna da daf daf yan awanni suka rage mu ji sanarwa cewa mun shiga ko sai a jibi. To muna fata Allah ya sa mu shiga da alheri. Duk musulmi yana murna, yana farin ciki saboda irin garaɓasa da ake kwasa a cikin watan Ramadana. Allah ya kewayo mana da wannan wata. Daga cikin abubuwan da za mu tattauna, zan kawo mana fa'idodi guda 30. Idan an gama, ni zan yi tambaya guda biyar, sannan ba da dama ni ma a yi min tambaya guda biyar. So da haka wanda zai haddace da ka sai ya haddace waɗannan matsaloli guda 30 akan watan Ramadan. Wanda zai ɗauka ya ɗauka, wanda zai rubuta ya rubuta. Amma dai ina son waɗannan matsaloli guda 30 in ka shiga Ramadana da su, to ka samu babban guziri na ilimi da za ka yi amfani da shi domin gudanar da azuminka na Ramadana a cikin tsari ba tare da fuskantar matsala ba. Farko, abubuwa guda 10, bakwai waɗanda ake aiwatarwa ne a cikin watan Ramadana, uku kuma sakamakon yin waɗancan abubuwan guda bakwai ake samun waɗannan abubuwan guda uku. Sai zama kenan mun fara da abubuwa guda nawa? Guda 10. Na ɗaya, shi azumin, wanda Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ta'ala ce ya ku masu imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace ku domin ku sami attaqwa, ku sami attaqwa, ku sami lasisin taqwa, ku sami certificate ɗin taqwa, ku sami takarda ko shaidar taqwa. Ita kuma wannan shaida ta taqwa ita ce certificate ɗin shiga gidan aljanna. To ga hanyar da ake samunsa cikin sauƙi, domin Allah ya ce inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Lalle masu takawa za su shiga gidan aljanna. To sai ya ce la'allakum tattaqun, za ku yi azumi ne la'allakum tattaquna, don ku sami takawa. Kenan wannan shine sakamako. Da haka azumin nan da ake yi, kowane ƙwaya ɗaya idan Allah ya karɓa zai nisanta tsakaninka da shiga wuta har tsawon shekara 70. To ka buga 70 sau 30. Man sama yawman fi sabilillah ba'adallahu bainahu wa bainan nari 70 kharifan. Wanda ya azumi fi sabilillah saboda Allah, Allah zai nisanta tsakaninsa da wuta tsawon shekara 70. Wannan azumi ɗaya kenan. To in ka buga 70 sau 30 ko 29, kaga tsakaninka da wuta. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Wanda aka yi nisa da shi daga wuta aka kai shi aljanna, hakika ya rabauta. Saboda qad aflahal mu'minun, masu imani sun rabauta. Sannan Annabi alaihi salatu ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda diye azumin watan Ramadana imanan wa ihtisaban, tare da imani tare da kuma neman lada, wanda su ne dama abokan tafiya. Ka yi imani da abin da Allah ya faɗa kuma kana neman Allah ya baka lada, to za a gafarta maka duk abin da ya wuce na zunubanka. Wa ramadanu ila ramadana mukaffiratu lima bainahunna idza shunibatil kaba'ir. Daga ramadanu zuwa ramadanu Allah yana kankare zunubai mutuƙa an nisanci kaba'ira. To shi Ramadana wata ne, kowane azumi ƙwaya ɗayan kai Allah ya karɓa, to Allah zai gafarta maka ma taqaddama min zambika. Sannan Allah ta'ala ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bi. Azumi li, dan ni ake yi, kuma ni ne kaɗai zan yi sakamako akan azumi. Abinda Allah ya sa Allah ya ce azumi nawa ne, sauran ibadu za a gane mai yi da mara yi. In ba kai zakka ba za a gane, in ba kai sallah ba za a gane, in ba kai haji ba za a gane. Amma azumi ba wanda zai ce kayi azumi ko ba kai ba in ba Allah ba. Don za ka iya shiga ɗaki a sa maka malmalar tuwo da miyar taushe da man shanu da tantakwashi, ka cinye malmalarka, ka goge bakinka, ka fito kana wash ana rana. Waye isa ya gane kana azumi ko baka in ba Allah ba? To shi yasa azumi ma'auni ne na imanin mutum da Allah. Allah ya san ba za ka shiga ɗaki don ba a ganin ka ka ci abinci ka fito ka ce kana azumi ba. So da haka ma'auni ne na imani. Shi yasa ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bi. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya yi azumin watan Ramadana guda 29 ko guda 30, kowane ƙwaya ɗaya. Kun ji falalar da ake samu, wanda a cikin littafin wato As-Sawm fil Islam ya kawo falala guda 40 da kusan huɗu da ake samu a cikin yin azumin watan Ramadana. Daga ciki as-sawmu junnatun, shi azumi garkuwa ne minan nar, daga wuta, yana tsare mutum daga shiga wuta. Saboda ka nuna wa Allah ka yi imani da shi, kuma a jaraba da Allah ya maka ka cinye, to sai Allah ya maka wannan sakamakon. Shi sa Allah ce ba ku kuka fara azumi ba, kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. To wannan shine abu na farko. Azumin nan mutum ya ƙoƙari ya yi shi, ya yi shi da kyau, ya yi shi da inganci. Za mu faɗa abubuwan da suke ɓata shi guda takwas a gaba insha Allah. Abu na biyu da ake a watan Ramadana shine sallah, farilla da nafila. Duk da ake a kowane wata ma ana farilla ana nafila, amma a Ramadana za ka ga an fi inganta farillar, an fi inganta nafilar. Saboda wuya ka ga mutum ya yi sakaci jam'i ya tsere shi a Ramadana, ko kuma tarawihi ko tahajjudi ko asham ko ƙiyamu Ramadan, za ka ga ana ƙoƙarin kiyaye su. To shi sa Ibnu Qayyim ya ce ko ba za ka iya kowace sallah ba, ka riƙe sallah 40 kullum. Kullum kai sallah 40, raka'a 40 kenan. 17 na farilla, 11 na tsayuwar dare, 12 na rawatib. Kowanne bayaninsa ya zo, shi sa aka haɗe suka zama 40. Su 17 na farilla, a zahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu, an samu nawa? 17. Hadisin Ummu Salama ya ce duk mutumin da ya kiyaye raka'a 12 baya fashi, Allah zai buɗe masa ƙofa aljanna guda takwas, ya zaɓi ta inda yake so ya shiga. Ka san ko baƙunta ka je aka buɗe maka ƙofofin gidan guda takwas, aka ce ta zaɓin da kai, ka san girmama ta kai girmama. To wanda ya kiyaye kafin azahar kai huɗu, bayan azahar kai huɗu, Bayan magariba kai huɗu, kafin azahar kai huɗu, bayan azahar kai biyu, bayan magariba kai biyu, bayan isha kai biyu, kafin asuba kai biyu. Kenan hudun sau ɗaya za a yi hudun. Ta kafin azahar ne ake huɗu, bayan ta ai biyu, bayan magariba biyu, bayan isha biyu, kafin sallah asuba biyu. Shine raka'atul fajr. To waɗannan raka'o'i guda 12, in ka riƙe su ko a Ramadana ko a wajen Ramadana kana yin su, ba ka fashin su, in dai ba a halin tafiya kake ba, to Allah zai maka wannan sakamakon da ya faɗa, da manzo Allah ya faɗa cikin wannan hadisi. To sai kuma raka'a 11 da ake da daddare. Ita wannan 11 ita ce wacce Nana Aisha ta ce Annabi alaihi salatu wasalam baya ƙari akan raka'a 11 a sallar dare, amma ba a hana ƙarawa ba, amma dai ba a son kai sakaci da 11 nan. Za ka iya yin su da tsawo, za ka iya yin su gajeru, ko da aya ɗaya ɗaya ka yi su, ko daga Alamtara Kaifa zuwa Nasi, ko sura ɗaya ma kai ta maimaita a raka'a 10, duk ba laifi. In kana da nishaɗi a jikinka sai ka yi su da tsawo, in ba ka da nishaɗi sai ka yi su gajere. Shi sa ake zuwa cikin jama'a ai jam'i, saboda wani shi kaɗai ba zai samu ƙarfin gwiwa ya yi da ƙarfi ba, amma a cikin jama'a ne sai ka samu ƙarfin gwiwar yi da ƙarfin gwiwa. To waɗannan su ne raka'o'i 40. Kun ga a ciki nan salatu duha ba ta shigo ba, salatu tasbihi ba ta shigo ba, sauran nafilfili da ake mutlaq ba su shigo ba, saboda waɗannan kana da iko, kana son ƙarawa sai ka ƙara. Amma dai ko ba za ka iya ƙarawa ba, ka yi ƙoƙari ka kiyaye guda 40 ɗin nan: 17 na farilla, 12 na rawatib, 11 na dare, ko kai kaɗai ko da iyalinka ko a masallaci. Kuma wani abu, in kai kwana 30 kana wannan suka shiga jikinka, to ko bayan Ramadana za ka kamar ka caza batirinka ne, za ka ga ka ci gaba da yi, saboda ka riga ka ɗauka ka saba. Ita kuma sallah amfaninta ga musulmi ba kaɗan ba ne. Bayan kyautata alaƙarka da take tsakaninka da Allah, tana gyara halayenka, tana saita rayuwarka, tana inganta imaninka, tana gyara mu'amalarka, sannan kuma tana ƙara kusanta ka zuwa ga Allah. Idan mutum yana sallah, yana ƙara alaƙa mai kyau ne da Allah. Ba na manta wani ba ma guje ya zo zai musulunta. To sai ake tambayarsa dalili, sai ce shi a fahimtarsa kamar mutum ne yake da 'ya'ya uku. Ɗaya kullum sai ya zo ya gaishe da babansa sau biyar, ɗaya sati-sati yake gaishe da babansa, ɗayan kuma ya watsi da uban, koma inda yake baya zuwa. Sai ce, to in kai ne uban waɗannan mutanen guda uku, wanne za ka fi so a ciki? Sai ce to ya ga musulmi kullum yana yin sallah biyar, ya ga waɗancan suna zuwa su yi sau ɗaya a sati, ya ga waɗancan maguzawa ma sa yi su kwata-kwata. Shi yasa yake ganin wato mai yin sallah biyar ɗin nan ya fi kusa da Allah. Sau da ko me kake yi za ka yanke ka je ka yi kamar ka kai gaisuwa, ka je ka ƙara alaƙa tsakaninka da Allah. To wannan sallah tana ƙara soyayya da kusanci tsakaninmu da Allah. Daga shi sa kuka ga ba abin da ke bayyana musulmi a duk inda yake a duniya irin sallah. Akwai likita ɗan Najeriya da ya samu aiki a ƙasar Australia, ya aiko ma sun bashi wato takardar shaidar zama ɗan ƙasa a Australia. Ɗan Kano ne, Dr. Ibrahim Jatau, mutumin Kunya ne a Minjibir. To da ya je ma'aikatar da aka kai shi inda yake aiki, sai ga ba musulmi ko ɗaya. Sai ya je ya ce ma shugaban gurin, ni fa musulmi ne, ina son zan dinga yin sallah. Ce to ba komai, ya rubuto. Ku duba Turawa da tsari malam. Ya rubuto, sai aka ce to ba da masallaci kwata-kwata a gurin. To amma sai aka samu wani ofis, sai aka ce an masa booking ɗin ofis ɗin, daga ƙarfe nawa zuwa ƙarfe nawa yake so ya dinga yin sallar. Sai ya faɗi biyu, tunda ita ce ake a ofis, azahar da la'asar. Sai ce ƙarfe kaza da ƙarfe kaza. Shikenan kawai sai aka zo aka rubuta bakin ofis ɗin cewa wannan ofis ɗin an yi Booking ɗinsa daga kaza zuwa kaza, don't disturb, don't disturb. Ba ma'ana kakka damu kowa a wannan gurin daga ƙarfe kaza zuwa kaza, kar kowa ya shiga. Akwai wanda aka ba booking ɗin gurin. Shikenan, sai in lokaci sai zo ya buɗe ya shiga ya sallarsa, lokaci ya shiga ya sallah. An kama masa wannan gurin, ba wanda yake shiga a waɗannan awannin. Za a ba shi awa 1 misali azhar, awa 1 la'asar, ko minti 30 azhar, minti 30 la'asar, zai shiga ya sallarsa shi kaɗai. An ba shi ‘yancinsa na ya sallah. To kana nan kana nan, wata za ga ya samu na mutum na biyu, ya samu na uku, sai kaga kuma an ce a gina musu masallaci. To yanzu da ya ɓoye shi ba musulmi ba ne, ya ƙi yin sallah, kaga ya lalace, karatu bai amfani ba kenan. Garin gyaran gira an rasa ido. Ta amma da ya bayyana shi musulmi ne, suka karɓe shi a musulmin, suka ɗauke shi aiki, suka ba shi shaida zama ɗan ƙasa, shi ko bai watsar da addininsa ba. Har yau addinin nasa gata aka ba shi gurin da zai dinga yin sallah. Saboda haka ita sallah ita take bayyana duk inda kake, azahar ta za a gane. Yasa ana tunanin mutum musulmi ne ko ba musulmi ne, to a jira a kira sallah a gani, nan zai bayyana addininsa. Dole ya tashi ya je ya sallah. Saboda ita sallah, ko kana tafiya, ko kana zaman gida, ko ana yaƙi, ko ana lafiya, ko baka da lafiya, sai ka yi sallah. Akwai sallar mara lafiya, akwai sallar matafiyi. In baka da lafiya sai ka yi sallah, in kana tafiya sai ka yi sallah, in kana zaune. Ana yin sallah a tsaye, ko a jingine, ko a zaune, ko a jingine, ko a kwance. Ana sallah ana tafiya. Fa in khiftum farijalan aw rukbana wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka. Ko yaƙi ake, Allah ya ce ai sallah. Shi yasa akwai salatu ahlil a'zar, sallar tsoro, sallar rashin lafiya, sallar zaman gida, sallar tafiya. To kun ga ashe ƙara inganta sallah a cikin Ramadana da cika masallatai ana sallah alama ce ta ƙaruwar imani da daraja da ƙima da mutunci da sauka albarka akan mutum da gidansa da iyalansa. Shi sa ce wa'amur ahlaka bis salati wasdabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ka umarci iyalanka da yin sallah da kuma haƙuri a kula da sallah. Ba ma roƙonka arziki, mu muke azurta ka. Wal aqibatu littaqwa. To wannan shine abu na biyu a Ramadan. Abu na uku shine ciyarwa. An ce magabata har banki suke yi, da an ga watan Shawwal sai mutum ya fara tarin kuɗin da zai yi amfani da su a Ramadana mai zuwa. Wata 11 zai yana tara kuɗi domin ya ciyar da mutane a cikin watan Ramadana. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu babu wata ibada bayan azumin da sallar a cikin Ramadana da ya kai ciyar da jama'a. Ya ce in ka ba mutum abin buɗe baki kawai, dabino da ruwa, ya buɗe baki, Allah sai ya ƙara maka ladan ka kuma yin wani azumin. Ma'ana da kana da ikon da zaka dinga kawo abin buɗe baki na mutum 10 kullum masallaci su yi buɗe baki, Allah zai baka ladan azumi 11. Idan zaka iya kawo buɗe bakin mutum 30 kullum masallaci, Allah zai dinga rubuta maka azumi guda 31. In zaka iya kawo buɗe bakin mutum 100 kullum, Allah zai rubuta maka ladan azumi 101, naka ɗaya da kuma waɗanda ka ba su buɗe baki mutum 100, haka Allah zai rubuta ma. Yasa muka ga iyayenmu tun ana kwatanniya da tukunya ake fito da ita bakin ƙofar gida, a zuba lamurje ko a zuba kunun zaƙi ko a zuba ruwan sanyi, a saka ƙanƙara, ko a yi kunu, ko a yi koko, ko a yi zoɓo, a ba mutane su sha saboda a samu wannan ladan. Wani za ga suna yin kunu, wasu suna yin ƙosai, wani ma za ka ga dabino za a wanke, a ɗaɗɗaura ƙwaya uku uku, a haɗa da pure water, a zo a ajiye a gaban mutane. Har abu ya ci gaba yanzu ana ma iya yin abubuwan da suka package ma ake yanzu, yadda ake a Saudiyan nan, a saka burodi, a saka yogurt, a saka dabino, a saka me. To wani kana ganin wannan kullum sai yayi na mutum 100,000. Wani mai arzikin kullum sai yayi na mutum 100,000, saboda ya san masu shan ruwa a harami sun haura miliyan 1.
To kullum zai na mutum 100,000 ya kawo, saboda yana son Allah ya dawwamar da arziki da albarka a cikinsa da zuriyarsa. To daga mutum ɗaya ake farawa. Bayan kai ka tanadi aƙalla abin da mutum ɗaya zai yi buɗe baki, kai naka kuma ka ba wani yayi. Sannan ana hassa mutane akan ciyar da abinci ɗanye da ciyar da abinci dafaffe, da kuma yi ma zuriyarka wasiya su ci gaba da wannan aikin. Wata ran muna Madina, ana buɗe baki a harami. Kun san ƙarfe 4 za ku ga an fara shimfiɗa 'yar ledan nan wacce ake kiranta sufura. An fara shimfiɗa ta, an fara kawo kamfaninnika daban-daban. Wani yana da kicin ɗinsa, wani kuma zai yi magana da wani kicin. Su can kicin babbar sana'a ce. Za ka kicin, capacity kicin, wani zai iya yin abincin mutum 1000 kullum, wani zai iya na mutum 2000, 3000, 4000. Kuma abin da ya sa kicin yake da hanyar arziki a Saudiya, masu zuwa umara suna buƙata abinci, masu zuwa aikin hajji suna buƙata abinci. Kullum Litinin da Alhamis ana azumi, ana kawowa harami. Sannan kuma ga azumi kwana 30, rige-rige ake tsakanin kamfani da kamfani, sai ma gwamnati ta raba, kai kama sahun nan, kai kama sahun nan, sai an baka izini na mutum nawa zaka kawo, kuma ga iya ariyar da aka baka, wancan ma an bashi wancan ariyar. In kun lura, wasu lokutan kokawa ma ake wajen jawo mutane. Za ga ana janka, zo nan, wannan yana son ka zo ka ci nasa, wannan yana son ka zo ka ci nasa, saboda in baka ci ba ma zubarwa za a yi, ba abin da za a yi da shi, an riga an dafa. To kowa yana kokawa, ka zo ka ci nasa, dan Allah ka zo ka ci abinci na, dan Allah ka zo ka ci abinci na. Kai kuma kana yanga, sai ka zaɓi inda kake so. Saboda wancan falala da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi game da shayar da mutum ruwa da bashi abinci. Wa yut'imuna ta'ama a cikin Alqur'ani, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Ayyul islamu khair? Ishi tut'imu ta'am wa taqra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Yadda za ku gane hatsarin ba da abinci da hatsarin rashin bayarwa a musulunci, bayarwa yana da lada mai yawa, rashin bayarwa yana da hatsari mai yawa. Yanzu ka ɗau ayoyi huɗu kaɗai Alƙur'ani, za ka ga inda Allah yake yanke ma wasu zaman wuta a cikin laifinsu ba sa ci da mutane. Khuzuhu fagulluhu, thumma maza, thumma aljahima salluhu, thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu. Mai laifinsa? Innahu kana la yu'minu billahi al'azim. Mai na biyu? Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Bai imani da Allah ba, sannan baya zaburarwa a ciyar da masu ƙaramin ƙarfi. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Me kai ku wuta? Ba ma sallah, sannan ba ma ciyar da masu ƙaramin ƙarfi. Wala tahadduna ala ta'amil miskin. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, fadhalika allazi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. To kun ga ashe Allah ya zargi waɗanda ba sa ciyar da jama'a, sannan kuma Allah ya yabi masu. An ce Annabi alaihi salatu wassalam idan Ramadana ya shigo, dama mai kyauta ne, yakan ninka, ya ninka, ya ninka, har ana siffanta shi da kamar guguwa ce ta taso. Haka ake siffanta kyautan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Ramadana. Saboda haka abinci ake so ya isa, kada wani ya kukan yunwa, kada wani ya ce bai samu abin sahur ba, kada wani ya ce bai samu abin buɗe baki ba, ga musulmi da yawa. Shi yasa waccan shekarar aka tambaye ni, wai da mutum ya tafi umara da ya ɗauki kuɗin umaran ya sai kayan abinci ya raba mutane, wanne ya fi lada? Nace duk suna da lada. In zai iya haɗa biyun ya haɗa, ya ciyar ɗin kuma ya je ya umarar. In ko ba za su haɗu ba, in ya je umarar ba zai ciyar ɗin ba, in ya ciyarwa ba zai je umarar ba, to ya fifita ciyarwa akan zuwa umarar.
Dalili, in ya je umara shi kadai za a ba ladan. In ko ya ciyar, zai samu ladan adadin mutanen da ya ciyar. In sun kai mutum 1000, Allah zai ba shi ladan mutum 1000 da ya ceta daga yunwa. Kamar wancan ibada ce ƙasira, wannan ibada ce muta'addiya. Wancan amfaninta a kanka ya tsaya, wancan amfaninta ya tsallaka ga mutane. Wannan shine abu na nawa? Na uku. Abu na huɗu, karatun Alƙur'ani. Wannan watan na Ramadana wata ne na karatun Alƙur'ani, ko ka karanta ko ka saurara ko kuma ka je majalisin tafsiri. Yanzu Allah ya taimake mu, hanyar karatun Ƙur'ani da tafsiri ta yi sauƙi. In ka ɗauki wayan nan taka, ka shiga ɓangaren application, ka sa Ƙur'an, akwai Ƙur'ani da ƙasar ta Saudiya ta sa aka yi wani application, an kashe miliyoyin kuɗi kafin a yi shi. An saka tafsirai na Turanci da na Hausa da na Larabci da na Indiyanci da na ƙasashe da dama. Wajen malamai ƙurrama, malamai masu karatun Ƙur'ani ƙwararru na duniya, an saka sama da mutum 50. Kowanne ka danna za ka ji irin karatunsa. Sannan ga karatun, ga sauti, ga rubutu, ga tafsiri. Waɗanda suka yi download ɗin application ɗin sun fi mutum miliyan 100 a duniya. Ƙasar Saudiya ce ta yi shi. Da ka shiga Google Store ko Apple Store, za ka sami wannan application ɗin. Kaga kenan ko kana zaune baka fita ba, tafsiri zai zo maka inda kake. Sannan gashi kuma yanzu an samu social media. Duk inda ake tafsiri a duniya ana sakawa a cikin social media. In ka shiga YouTube za ga tafsirai, in ka shiga rediyo, in ka shiga Facebook, in ka shiga X, duk inda ka shiga yanzu ga tafsirai na malamai suna ta yi, sai dai ka zaɓi nawa ma kake so ka ji saboda yawan tafsiran. To kaga ashe baka da uzuri ka ce yanzu ba a fassara maka Alkur'ani. Akwai fassara cikin Hausa, akwai fassara cikin Turanci, akwai fassara da sauti da sound. Sannan kuma ga application da yawa da aka yi don a kusanto da Alkur'ani zuwa ga mutane. Isa ce innal Qur'ana shafi'un mushaffa, Qur'ani mai ceto ne, abun bawa ceto. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi. Ku karanta Qur'ani, zai ceci masu karatunsa. Kuma dama Qur'ani qira'atun ne wa tadabburun wa amalun, a karanta, a fahimta, a aikata. Saboda ana so a yawaita karatun Qur'ani da sauraron Alqur'ani da majalisosin Alqur'ani. Mashtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasu bainahum illa nazalat alaihim as-sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa haffatuhum al-mala'ikatu wa dhakarahum Allah fi man indahu. So akwai falala guda huɗu da Allah ke sauka ma majalisin Alqur'ani. Allah zai saukar da nutsuwa a gurin, zai saukar da rahama, mala'iku za su dinga fareti suna zagaye a gurin, kuma Allah zai ambaci duk wanda ya halarci gurin da ake karatun Alkur'ani ake fassara shi. Saboda haka yanzu baka da uzuri ka ce ba a tafsiri a can ko ya maka nisa. A daga ɗakin ka ma sai ka buɗe application ka kaurasa tafsiri. To kun ga ashe wata ne da ake so mu ƙara kusanci da Ƙur'ani. Ka ɗauki wasu ayoyi ko surori ka ma yi bincike a kansu, ko ka ɗauki waɗanda suka yi bincike Quranic and science ko Quranic da kaza, Quranic da kaza. Gashi nan an buɗe website iri-iri, ana binciko abubuwan ban mamaki. Wani ya bincike akan ruwa, wani akan sararin samaniya, wani akan kaloli, wani akan ƙasashe, wani akan wasu garuruwa. Kowa ana ta bincike akan Alƙur'ani. To mutum ya ƙoƙari ya ƙara wa kansa imani ta hanyar wato at-tafakkur fil ayati shar'iyya, wat-tafakkur fil ayatil kauniyya, wat-tafakkur fil ayati takwiniyya. Ana ƙara imani ne da bincike akan ayoyin Alƙur'ani, da bincike akan halittun Allah, da kuma binciken yadda Allah ke gudanar da duniya, ya sama da wani, ya ƙasa da wani, ya bawa wani, ya hana wani, ya kashe wani, ya raya wani, ya sa wani dariya, ya sa wani kuka. Wani ya tafi ba zai dawo ba, wani ya dawo ba zai tafi ba, wani ya zauna ba zai tashi ba, wani ya zauna ba zai tafi ba. Wasu suna hawa sama, wasu suna sakkowa, wasu suna daraja, wasu suna kaskanci. Tasha na saukewa, tasha na ɗiba, jirgi na saukewa, jirgi na ɗiba. Asibiti na yaye, na sallama wasu, ana ba wasu gadajen. Ana haihuwa wasu, ana binne wasu a makabarta. Wasu na samun kuɗi, wasu na rasa kuɗi, wasu na kuka saboda abin kukan ya zo, wasu na dariya saboda abin dariya ne ya zo. Wani ma an ɗaura auren sai wani ya saki matarsa yau. Don a gaya maka duniya ba tsaya za ta yi ba don kai ka tsaya.
To ba za ka tsaya ba, tafiya take yi. To wannan aya ce ita ma. To a halarci majalisin Ƙur'ani shine abu na nawa? Na huɗu. Abu na biyar, shiga itikafi. Idan mutum yana da hali ya itikafi ko kwana ɗaya, don wani a rayuwarsa bai taɓa yin awa 24 a cikin masallaci bai fita ba. To ka gwada don Allah ko so ɗaya. Don shi an ba shi aiki ne akan duk duniya, ba wata ma'aikata ba, ba wata ƙasa ba, ba wata jiha ba, ba wani zamani ba, wani lokaci ba, wata ƙabila ba. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Duk wanda ya sallama sai annabi ya fito, saboda gurin sa aka aiko shi. To ka iya cewa kai ba mu da appointment da kai, tafi kawai. Shi ko duk wanda ya sallama sai annabi ya fito, dan ya zo ne a koya masa addini, kuma an ce ya koya wa kowa addini a duniya. To kaga aikinsa ya fi kowa, aikinsa ya fi na kowa girma da faɗi da yawa, ba lokaci, ba zamani, ba ƙarewa. Amma duk da haka sai ya shiga masallaci ya kwana 10 yana ganawa da Allah. To za ka iya itikafin kwana 10, ko kai na kwana 5, ko ɗaya ma. Za ka ji canji a rayuwarka cewa ka kashe wayarka, ka aje komai, ka zo masallaci, ka yi awa 24, ko kana karatu, ko kana istighfari, ko hana hailala, ko kana salatin annabi, ko ma kana tunani akan makomarka. Me kai mai kyau ka ƙara, me kai mummuna ka rage, me za ka bawa 'ya'yanka, wani irin tunani ka ɗora su a kai. In ba ka nan, ka ƙaddara yanzu ka mutu, me zai biyo baya? To wannan amfanin itikafi kenan, tsarkake zuciya. So da ɗan adam yana da ƙwarya uku, ƙorai ƙorai uku yake da shi. Akwai aƙaluhu, akwai ƙalbuhu, akwai ma'idatuhu. Alma'ida, uwar hanji, ita ake cikawa da tuwo da fura da kunu da ƙosai da kaji da zabi da agwagi. In an jima su zama bayan gida, a je a zubar. Akwai aƙalu, shi ake cikawa da ma'arif. Yanzu wannan karatun da muke duk aƙalu ne yake fahimta, ana ba wa aƙalu ilimi. Ƙalbu kuma ana ba ta imani. So shi yasa a azumi sai aka ce to ka rage ma'idatu, uwar hanji, domin ka cika ƙwaƙwalwarka da ilimi, ka cika zuciyarka da imani, ka rage cikinka da tuwo. So da haka wannan itikafin yakan ba mutum wannan damar. Sai na nawa? Na shida, daren Lailatul Qadari. Neman daren Lailatul Qadari. Kaga Lailatul Qadari khairun min alfi shahr. Lailatul Qadari ya fi wata 1000. Wato Allah ya ga al'umma annabi ba sa tsawon rai, ba ma wuce 70 80, sai kaga mutum da jaka biyu, ɗaya ta magani, ɗaya ta ruwan shan magani. Saboda haka da ciwo ake ƙarasawa. To shi yasa sai Allah ya mana tagomashi, ya dunkule mana dare wata 1000 a cikin dare ɗaya. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Khairun ma min alf shahr. Wat shekara 83 da wata 6 kenan zaka samu a cikin dare ɗaya. Shi yasa annabi alaihi salatu wasallam idza dakhala al-asharu shadda mi'zarahu wa ayqaza ahlahu wa ahya laylahu. Idan goman ƙarshe ta shigo, annabi alaihi salatu wasallam sai ya ɗaure gyautansa, ma'ana ba magana zuwa wajen iyali kuma, abinda aka yi ya isa haka, sai a ɗaura gyauto. Shadda mi'zarahu wa aiqaza ahlahu, kuma ya tashi iyalansa, wa ahya lailahu, kuma ya raya dararen nan guda 10 gaba ɗayansu. Za ka ko a Saudiya kake, in an shiga goman ƙarshe akan ƙara sallah ɗin, a yi tarawihi kuma a yi tahajjudi, a izu shida shida, ko kwana 10 an sauke ƙur'ani 6 sau 10 60. To wannan tsayawar da kake a gaban Allah ai rage maka tsayuwa take a lahira. Gwargwadon yadda ka tsaya a nan, gwargwadon aka samu sauƙin tsayuwa a can. Duk mutumin da ba iya tsayawa a gaban Allah a nan ya tawassali, to an je can ba zai iya tsaya ba, faɗuwa zai.
Tsayuwar tana maka sauƙi in ka tsaya a nan. So ka tsaya kai sallah a nan, in ka zo gaban Allah sai tsayuwa, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, sai tsayuwar ta maka sauƙi, saboda ka tsaya a gaban Allah, ka rage wa kanka tsayuwa a can. Da ka tsaya a ce wuce, ba sai ka daɗe ba, tunda ka tsaya a nan. Don baka tsaya a nan ba sai ka tashi a can, a ce tsaya, a ƙi saurara ka sai ka shekara 1000 kana tsaye ba gurin zama. Yasa ai abu uku yake da sauƙi a duniya yake da wahala a lahira: da hanya, da ruwa, da inuwa. Samun inuwa a duniya yana da sauƙi, ƙarƙashin bishiya, ƙarƙashin rumfa, ƙarƙashin gini, ga ta nan iri-iri. Amma a lahira inuwa al'arshi ce kawai, kuma akwai wanda za su shiga. Samun ruwa yana da sauƙi a duniya, ga shi nan kala-kala, na famfo, na suwan wata, fiya wata, waye-waye. Amma kuma a lahira ruwan kausara ne kawai, shi kuma an faɗi wanda za su sha. Samun hanya a duniya ce ka bi ta yadda kake so, ga hanyoyi nan daban. Amma a lahira fariqun fil jannati ne fariqun fis sa'ir. Hanya biyu ce kawai, mai billewa wuta da mai billewa aljanna, ba mai komawa baya. Ba ka ce akwai hanyar zuwa Najeriya ko zuwa Afirka ko zuwa Kano ko zuwa Abuja, babu. Kawai hanya biyu ce kawai, kuma sai inda aka ɗora ka. In ka certificate ɗinka ya fito a dama, ka yi hanyar aljanna; in ya fito a hagu, ka yi hanyar wuta. Kuma Allah ya ce karanta da kanka, in akwai abin da aka ƙara maka wanda baka yi ba ka faɗa. Kai ma karanta da kanka in akwai abin da aka rage maka. Kafa bi nafsika, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Sai na nawa kenan? Na bakwai, zuwa umara a cikin Ramadan. Gaskiya wanda yake da hali ya je umara a Ramadana. Ina baka wannan shawarar. Ko nawa umara ta kai ka je ka yi, in dai kana da hali. Saboda wanda ya umara a Ramadana zai samu ladan kamar sun yi haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ka je haramin Maka, duk sallar da kai so 100,000 za a maimaita ta. Azahar 100,000, la'asar 100,000, magariba 100,000, isha 100,000, asuba 100,000. Da wani malami ya lissafa sallah 100,000, in kai azahar 100,000, to ka shekara 55 da wata 6 da kwana 20 kana sallah. Sai mutum ya shekara 55 da wata 6 da kwana 20 yana sallah, sannan zai yi sallah guda 100,000. To nawa muke yi kullum? Biyar. To ka buga biyar sau 365, nawa ta shekara? Nawa ne? Na masu lissafi. Nawa ne? Dubu nawa? 1,600 da 800. Sallar shekara kenan. To kuma na an ce a ƙwaya ɗaya 100,000 ce. Kaga da yawa ai. 100,000 azahar dubu. Shi yasa in kai sallar azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, ko kwana kai ka dawo gida, ko nawa ka kashe an biya ka. In Allah ya karɓi wannan, zai rubuta maka a littafi ka shekara 230 kana sallah. Ko ai wannan kuma a ce ka je Madina a karama kalla, ai magana ta ƙare. Saboda annabi ya yi addu'a ya ce, Allah, duk abin da zaka ba mutum a Maka, in ya zo Madina ka ninka masa biyu. Bi'ifai mali Makkata. To kaga ai sai je Madina ai ya more a karama kalla. Ka je Maka, ka je Madina, to me na rage ma? Kun san da ai takama a ce ya je Turai, ya je Germany, sai a ga zuwa Germany na ashe kawai ba wani burgewa ba ne. Yanzu abubuwan da za ka gani a Germany menene to ma? Dogayen gidaje ne muna da su. In tsiraici kake so ka kalla, gashi nan. In kwalliya kake so ka gani ko gine-gine ko waye, duk gasu nan da yawa. So babu wani abin burgewa a cikin waɗannan abubuwa. Zo, ai dama kai na ajiye wannan kujera. Na ƙin gaya wa kowa kana kan hanya saboda na san kana tafi. Zo ka zauna. Ta zo. Jan baki za ka. Baka ja baki. Tare muke da Profesa Isa Yelwa, tare muka dawo daga Kebbi. To ya ce zai je wani abu ya dawo. To yasa nace to ba zan faɗi za ka zo wannan laccar da za a yi ba sai na ga dawowarka tukunna. Haka je ka makale na yi alkawari baka zo ba. Amma in ka zo to sai zama yi surprise ɗin mutane. To alhamdulillah.
To kun ga waɗannan abubuwan guda bakwai su ne manyan ibadu da ake so mutum ya yi su a Ramadana, kuma su ne suke haifar da duk wani alheri a cikin Ramadanan nan. Su kuma waɗannan abubuwan za su haifar maka da manyan abubuwa guda uku. Na farko, taƙawa. At-taqwa, la'allakum tattaqun. Wani guri ce la'allahum yattaqun. At-taqwa, wanda ya samu taqwa, kamar da ya samu lasisi, ya samu certificate, ya samu shaida na shiga gidan aljanna. To duk inda Allah ya magana masu taqwa sai ce yan aljanna ne. Innal muttaqina inda rabbihim jannatin na'im, innal lil muttaqina mafaza, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. An ce ma gurin Allah za su zauna. To wannan daraja ce da ake samu. Sannan ake koyan haƙuri. Ramadana na koya mana haƙuri, shine abu na tara. Wanda ya azumi ya samu haƙuri kala uku. Asabaru alal ma'amur, an sa ka kayi kayi. Wasabaru anil mahzur, an hana ka ka hannu. Wasabaru alal aqdaril mu'lima, an jarabce ka da raɗaɗin yunwa da zogin yunwa da jan shanye sha'awa, kuma ka shanye. To wannan ka cancanci a baka daraja. To waɗannan abubuwan guda uku, as-sabru, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, at-taqwa, ma yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Ka samu as-sabru, ka sami at-taqwa, sannan ka samu ar-rahma, ka koyi rahama. Duk wanda ya azumi, azumi yana koya masa rahama. Domin azumin bana za mu yi shi ne, ina jin awa 13 za mu yi kullum. Ba mu ci abinci ba, mu sha ruwa ba. Ƙarfe nawa ake alfijir yake ketowa? 5 da nawa? 5:30, kusan da 45. Nawa ake sallah? 6:45 ko kusan dai da hakan. Da kun ga awa kusan 13 kenan. Awa 13 za ka yi baka ci ba, baka sha ba, baka kuma je ma iyalanka ba. To a cikin wannan zaka koyi darasi na tausayi. In ka ji wani ya ce, "Alaji, wallahi yau awa na 3 ban karya ba," ka ku ba shi tuwo. To da ka san raɗaɗin da mutum yake ji idan bai ci abinci ba, to zaka koyi tausayin bawa wani, zaka koyi rahama. Arrahimuna kuma yarhamuhumur Rahman. Zaka koyi as-sabru, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Zaka koyi taqwa, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. To kun ga abu 10 ya fito. To sai abubuwa waɗanda aka ba uzuri su sha azumi, su 12. Ku duba daɗin azumi, wai sai da aka ɗauki mutum 12 masu larurori aka sauke musu azumi. Su 12 nan da aka sauke wa azumi, akwai wanda zai rama, akwai wanda zai ciyar, akwai wanda zai rama ba zai rama ba zai ciyar ba. Ga su a jere. Akwai mata huɗu: mai cikin da ta kasa azumi, mai shayarwa da ta kasa azumi, wacce take tsakar jinin al'ada, da wacce take tsakin jinin haihuwa. Su waɗannan biyun, mai jinin al'ada da mai jinin haihuwa, ba za su yi azumi wannan jinin na zuba ba, sai dai su bari sai bayan Ramadana, kwanakin da suka yi jinin na zuba, sai su yi azumi na iya waɗannan kwanakin, ko a jere ko a rarrabe, a watan da suka ga dama. Wacce ta ɗau cikinta ya yi nauyi, ba wai an ce mai ciki kawai ta azumi ba, sai cikin ya yi nauyi ya hana ta wani wahala azuminta a farkon cikin ne, wani a tsakiyar azumin cikin, wani kuma in yayi nauyi. Kowa da yadda ciki yake zuwan mata. Mata suna shan wahala mala akan harkar ciki, ina tausaya musu. Wata kaga wallahi in ta ɗau ciki wari kawai take so ta dinga ji, wata ga ƙasa take ci, wata ƙazanta. Shi yasa sababbin aure muke musu course na menene ke faruwa ga mace in ta yi ciki, don mafi yawa anan ake saki. Akwai wanda ya ce matarsa tana da ciki, ta ce, "Ni tsere zan ci," kuma fa ruwa ake, "Ni wallahi tsire zan ci." Sai ya ɗauki lema ya fita, dinga yawo wajen masu tsire duk santa, tunda shi a tukuba ake yi, inda ruwa kashe wutar yake yi. Ya dinga bi, aka ce masa akwai wani mai tsire can wani guri, shi a cikin shago yake yi. Ya je ya samo tsiren, ya dawo a jike. Da ya zo ya buɗe ajiye, wata ce, "Ni ba tsire na ce maka ba, ni balangu ce."
Ya ajiyar zuciya, ya ajiyar zuciya, ya fita ya tafi neman balangu. Sai da ya je ya samu balangun da kyar ka ta ce, ni wani ma yake ba zan iya ci ba. To kaga sabon sabon aure in bai san wannan yanayin ba, ai ta tsattar da yau, ai ta faɗa da kai. Duk kuma wannan cikin ne ya canza mata wannan. Matar take kwalliya, take gaya maka mai dalin, mai waye mai waye, sai kaga tana nema ta cusa ma a shari'a ma. Kuma duk saboda ciki ne wallahi, ba ƙiyayya ba ce. So ne ce ya daga yin aure so to kai mata ciki. Bai san cewa cikin yakan zo da waɗannan al'adun ba. Shi yasa muke neman ƙwararru su zo su ba da laccoci ga sababbin angwaye bayan an yi auren, saboda in ciki ya faru al'adun mace da ɗabi'arta da yanayinta yana canza. To sai Allah shi ma ya shigo da rahamarsa. Ce wannan ɗan na cikinki in zai baki wahala ko ke za ki sha wahala, ki sauke azumin saboda shi. Wannan cikin, wannan shayarwar da kike yi, idan ɗan ba zai samu nono cikakke ba, ko ke za ki sha wahala wajen sha da shi, ki sauke azumin. Murdi'a da hamil, mai ciki da mai shayarwa, waɗanda kafata amma sai sun ji tsoro akan ɗansu ko akan cikinsu, to su sauke azumi. Sai mahaukaci da yaro, an samu shida kenan ko? Ga huɗu, ga mahaukaci, ga yaro. Shi mahaukaci me yasa aka sauke ma azumi? Saboda ba shi da hankali, kuma ba a yin addini sai da hankali. Shi kuma yaro me yasa aka sauke masa azumi? Saboda ba a yin azumi sai da balaga, shi ko bai balaga ba. To haka sai dai ya na yarinta na koyo, yayi na koyo amma ba na wajibi ba. Ga an samu shida kenan. Sai mara lafiya da matafiyi, bakwai, takwas. Mara lafiya kala kala ne. Ciwo a gurin wani ba ciwo ne a gurin wani ba. Raɗaɗin ciwo a gurin wani ba daidai yake da wani ba. Dan an ga wani tabi'i yana ciwon ɗan yatsa, sai a gan shi yana cin abinci da rana. Gafata malam, ya ce eh, ya kake cin abinci da rana? Yace faman kana minkum maridan. Aka ce ciwon ɗan yatsan, ya ce kai ka san inda nake ji a ciwon ɗan yatsa? In kai zaka jure ciwon, ka san raɗaɗin da yake mun. Saboda haka ya ci abincinsa. To shi yasa kakkare na ciwo, ka ce dan ɗan wannan ciwon, ciwo in dai ba a jikinka yake ba, kaka ce masa ɗa. Yadda wani yake jin nasa raɗaɗin, wani sai ka gama ƙafarsa ta karye, an masa ɗori biyu kuma yana azuminsa. Wani sai ka ga yana ciwon ciki yana azuminsa. Shi yasa ake so in azumi ya gabato, mutum in ya san yana da wata larura ya je ya nemi shawarar likita. Azumi ya zo, kuma na ji wani likita nan da muka gayyato shi daga American Hospital ya zo ya mana lacca akan gabato Ramadan, ya ce wato ka fara dama baka azumi ko baka saba ba, rana ɗaya kawai ka awa 13 baka ci komai ba, baka ɗan fara rarrage abinci ba, baka ɗan saba wa jikinka da cewa zai kai lokacin da zai rasa abinci na wasu awanni ba, to shi za ga farkon nan ka sha wahala sosai. Wani yana da ulcer, wani yana da ciwon hawan jini, ya kamata ya je tuntuɓi likita kafin ya fara azumi. Wani yana da hypertension, wani yana da kaza. Duk ciwon da kake da shi ka je ka tuntuɓi likita, ya za ka yi azumi ba tare da ciwon ya ƙaru ba? Domin shi ciwo ba a son ya ƙaru, ba a son ya samu jinkirin warkewa, sannan ba a son ya faru. Ya ƙaru dama akwai shi, ya faru da babu shi, ya ƙi warkewa da wuri dama likita ya baka hanyar da zaka warke, sai ka zo ka kuma yi abin da zai sa maimakon ka warke a shekara ɗaya sai ka ɗau shekara 5 baka warke ba. To saboda wannan Allah ya ce kawai maridan, bai tsaya ya gaya mana kalar ciwon ba, saboda kowa da irin nasa. Au ala safarin, ko a halin tafiya. Mai risala ya ce wa in lam tanarhu daruratan, ko babu wata darura, in kana halin tafiya zaka iya sauke azumi. Amma sauke azumi a halin tafiya kashi uku ne. Akwai wanda tun farko ma kakka ɗauka, akwai wanda zaka ɗauka sai wahala ta zo sai ka sauke, akwai kuma wanda tun farko ka ɗauka ka ga wahala ka sauke, da kuma wanda ka ɗauka baka ɗauka ba sai kai tafiyarka. Akwai wanda kuma dama wato ainihin zai iya azuminsa yana tafiya. Na san mutanen da ko a tafiya ba su aje azumi, kuma a cikin sahabbai akwai su. Kada muna tafiya ni da wannan malamin a ga Ramadana, shi yana azumi ni ba na yi. Wani ya gan mu yana miƙo min ayaba, yana miƙo min biskit, ina ci ci, kaga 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 wannan malamin ya fi wannan jarumta wallahi, kaga shi rago. To musulunci ya hana. Sahabbai suka ce muna tafiya, wasu na azumi wasu ba sa yi, masu yin ba su aibanta marasa yi ba, marasa yin ba su aibanta masu yi ba. Haka aka tafi. Sai da aka zo aiki, Marasa yin suka samu ƙarfin yin aiki. Sannan Annabi ya ce zahabal muftiruna al-yawma bil ajri, marasa azumi sun samu lada. Amma wani da ya shahada, ya ɗauko azumi ana rana, ya zo rana ta dake shi ya faɗi, aka zo ana masa fifita, ana yafa masa ruwa, sai Annabi alaihi salatu ya ce laysa minal birri as-siyamu fi safar, baya cikin nagarta ka ɗauko azumi lokacin tafiya, zai wahalar da kai. Shi yasa waɗannan biyu, da tafiya da rashin lafiya, shine na bakwai da na takwas. Na tara da na 10 shi ma ɓangaren ciwo ne na larurar sha ko larurar ci. Malamai sun musu wannan kasan saboda wani za a ce sai ka sha ruwa duk bayan awa ɗaya, wani a ce sai ka ci wani abu duk bayan lokaci. To sai aka ce mardul ju'i da mardul atash, ciwon yunwa da ciwon kishirwa. Idan suka sa mutum ba zai iya azumi ba, ko zaunannu ne ko kuma waɗanda za su warke ne. Idan zaunannu ne, to sai ka dinga ciyarwa. Idan masu warkewa ne, sai ka bari sai ka warke sai ka rama azumi. To sai tsoho da kuma mai farfadiya ko mai bugun aljan, shine na 11 da na 12. Tsufa da kuke ganin sa nan, in ya haɗu da ciwo to matsala ne. Shi kansa tsufan matsala ne, balle haɗu da ciwo. Shi kansa matsalan ciwon matsala ne, balle haɗu da tsufa. To shaƙiƙan juna ne. To shi yasa Musulunci ya sausauta wa waɗanda tsufa ya kai ba za su iya azumi ba su dinga ciyarwa. An ce Anas ɗan Malik, Annabi alaihi salatu wasalam ya roƙa masa abu uku. Ice Allah ka ba Anas tsawon rai, sai da ya shekara 104 a wata ruwaya. Allah ka ba Anas kuɗi, ka ba Anas ‘ya'ya. Anas, wata ya jikarsa take cewa akwai wata makabarta da ake binne iyalan Anas da jikokinsa, sai da na ga kabari ya fi 100, duk na jikokin Anas ne da wasu ɓangaren ‘ya'yansa. Saboda arzikin da Allah ya masa, sai da ya koma bayan gari ya sai ƙaton fili ya yi estate saboda yawan jama'arsa. So da Annabi ya ce Allahumma ksir malahu wa auladahu wa atil umrahu, sannan wa adkhilhu aljanna. Kai mala ya more, domin kuɗi ba ya'ya matsala ne, ya'ya ba kuɗi matsala ne, ya'ya da kuɗi ba tsawon rai matsala ne. Sai Annabi ya haɗa masa matsaloli uku, duk ya warware masa su. Ka ba shi tsawon rai ya mori dukiyarsa, ka ba shi ‘ya'ya ya mori ‘ya'yan, ka ba shi dukiya ya mori dukiyar, sannan ya zo lahira ka sa shi a aljanna. To da ya tsufa ya kasa azumi, sai yake ciyarwa a bakacin azumin. To can mun faɗi 10, mun faɗi 12, saura nawa? Saura takwas. Dama 30 na ce za a kawo. Takwas ɗin abin da ke lalata azumi ne. Duk wannan darajojin da aka faɗa na azumi, akwai abubuwa da za ka yi guda takwas ya lalata azumin. Na ɗaya, rashin niyya. Yanzu aka sana an ga wata, kamata ya mi niyya. Niyyan nan ba ta za ka Allahumma inni nawaitu an asuma Ramadan fi sana 1446 ala mazhab Malik fi baladi Abuja fi sanati kaza. Wani gani yake sai ya gaya wa Allah, Allah zan yi azumin wata Ramadana na shekara ta kaza, kuma ni a Najeriya nake, kuma a Abuja nake, ko mazhabar Imam Malik nake bi, Allah taqabbal minna. To sai ka gaya Allah wannan? Kawai a zuciyarka zaka kudire zaka bauta wa Allah da yin azumi. Ba a son bakinka ya furta wani abu. Anniyatu mahalluha alqalbu. Zuciya da ita ake niyya, kuma zuciya ita take ɗaukar niyya. Baki aiki yake yi, zuciya kuma niyya take yi. So in ka faɗa yanzu ya fita daga niyya ya koma ƙaulu, ba niyyatu ba. Niyyatu fil qalbi wal qawlu bil lisani wal amalu bil arkani. To idan ka faɗa yanzu ka tashi daga niyyatu ka koma ƙaulu. To ba ta aka wa ƙaulun niyyatu ba, wa ƙaulu ba. An ce ƙaulu ba niyya ba ne, niyya aikin zuciya ne. So a zuciyarka za ka ƙudire cewa Allah zan bauta maka ta hanyar yin azumi guda 30 kamar yadda ka aiko Annabi ka ce ayi, ka bani ikon yi. To mutum bai niyya ba, mallan yubayyitu siyama fala siyama lahu. Wanda bai kwana da niyya ba, niyya ka yi ta kafin lokacin, a lokacin sahur za ka yi niyya, shikenan. Wannan niyya ɗaya ta ishe ka har Ramadana ya wuce. In dai ba tafiya kai ko sha kai ba ka sake jaddadawa ba, kai ta yin wannan niyya ɗaya ta ishe ka. Sannan na biyu, fasa niyyar. Ka ɗauko azumi da rana sai ka ce kai na ma fasa. To tunda ka fasa, ka warware ƙudurin niyya, kaga azumi ya lalace.
So ana son wannan niyyar ka batta a ranka, ka ci gaba da amfani da ita, kakka ce ka ware ta. Ware ta zai ɓata ibadar. Na uku, ka ci abinci da gangan. Ka san azumi kake, ka san da rana ne, ka san an hana, ka san akwai laifi, ka san yin haka ba daidai ba ne, ka san azumi zai lalace, kuma ka ce a kawo min fura in sha. Aka wannan shi ake kira mai ganganci. Amma cin abinci kala biyar ne a musulunci, ɗaya ne ya fi hatsari, gangancin. Akwai ci da mantuwa, akwai ci da kuskure, akwai ci da jahilci, akwai ci da mutum ya ci a masa tilas ya ci, kamar wani ya tilasta ka ci. Akwai kuma ci da ganganci. To na gangancin shi ne ya fi hatsari. Wanda ya ci da mantuwa, ya manta azumi yake yi, an yafe masa, ya ci gaba da azuminsa. Wanda ya ci da kuskure, ya ci gaba da azuminsa. Me kuskure? Ka ɗauka rana ta faɗi, ko ka ɗauka alfijir bai keto ba, sai da ka ci kaga ya keto, ko sai da ka ci kaga ashe bata faɗi ba. Kuskure, agogon ka ya ƙara lokaci. Ko ladanin ku ne ba ku bashi albashi bai muku kira ƙarfe 6, ya karya azumin unguwar, sai kira muku sallah ƙarfe 6, sai kun ci abinci da ya ce an yi kuskure. To kaga wannan kuskure kenan. Jahilci kuma baka ma da wuya ma dai a samu jahilci yanzu gaskiya, a ce mutum bai san cin abinci yana kare azumi ba. Amma malamai sun kawo shi saboda wani yau ya musulunta, ba gama masa bayani ba ya fara azumi. Da rana gan shi yana shan lemo, a ce kai azumi ake ci? Na ɗauka azumin ka a ci tuwo ne. A ce a'a, har ruwa ma ka a sha, har lemo ma ka a sha, har sigari ma ka a sha. To kaga ya gane yanzu, an bashi ilimi. To haka nan ci da gangan, sha da gangan, hukuncinsu ɗaya. Shi ma sha da mantuwa da kuskure da jahilci da tilas. Me tilas? Da an yi wani zamani kawai kana tafiya da mutum ya ganka da sufan musulmi, sai ɗauko wuƙa ya ce me kake yi? Ka ce azumi. Ya ce ga wuƙa a wuyanka, ko ka karya ko in huda ka. Sai ka ce kawo abin da kake so a karya da shi. Da ruwa kake so a karya ko da giya? Nuna kawo za ka karya. So da a lokacin ba ka da iko akan abin da za ka yi. So in ka sha ruwan ko ka sha giyar, tunda ai illa man ukriha, ko rufi an ummati al-khata'u wan nisyan wa mas tukrihu alaihi. An ɗauke wa al'umma ta laifin kuskure da mantuwa da abin da aka yi musu tilas suka yi ba da ikonsu. Ko kalmar kafirci aka ce ka faɗa ko a kashe ka, faɗi ɗin da baki, amma a zuciyarka ba ka ke nufi ba. In dai bai abu bai je zuciyarka ba, Allah ya yafe maka. To shi yasa da ci da sha da rashin ɗauko niyya da fasa niyya, huɗu kenan. Na biyar, ridda, wa iyaz billah. Malamai suna kawo wannan cewa musulmi akwai walaqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Mutum zai iya faɗa wata magana ko wani aiki ko barin wani abu ko aikata wani abu ko ƙudire wani abu ta hanya huɗu nan. Akwai ar-riddatu bil qawli, akwai bil fi'li, akwai bil itiqadi, akwai bil tarki. To Allah ya tsare mu daga ridda. Wa man yakfur bil imani faqad habita amalu. Duk da yake akwai mazayo suna ga in ka tuba za dama da ayyukanka ba rushewa suka yi ba sai in ka mutu tukunna. Wa man yatmiku an dinihi fa yamut wa huwa kafirun. Akwai maganganu akan shin da an yi ridda aiki ya ɓaci ko sai bayan an mutu ba a dawo ba, in mutum ya dawo za a dawo masa da aikinsa. Wannan akwai Shafi'iya da Malikiya suna da maganganu akai. Almuhimmu dai Allah ya tsare mu daga ridda. To sannan akwai mace tana tsakar azumi jinin al'ada ya zo mata, bayan ta yi sahur jinin al'ada ya zo, bayan alfijir ya keto jinin al'ada ya zo, ko kafin rana ta faɗi jinin al'ada ya zo, azumi ya lalace. Ko kuma sai ta haihu kafin rana ta faɗi tana azumi, jinin haihuwa ya zo, ko kuma bayan an yi asuba shi ma wannan shi ma duk azumi ya kare, bayan sallah sai ta rama. Ga waɗannan su ne abubuwa guda nawa na faɗa? Guda bakwai ko? Cin abinci da gangan, shan ruwa da gangan, saduwa da iyali shi ne ban zo kansa ba, shi ne ya rage na takwas ɗin. Mutumin da ya faɗa wa matarsa ana azumi, wani mutum ya zo yana yayyaga rigarsa, yana kakkartar jikinsa, ya ce ya Rasulallah, na halaka. Annabi ce kai ko me ya halaka ka? Ce wallahi ana azumi na je na faɗa matata.
An ce mata ce ta tsokane, sai ta buɗe cinyoyinta ta shafa mai, kuma ta san azumi yake dan rigima, ya faɗa mata ya ɓata azumi. Sai annabi ce, me ya halaka ka? Ya ce, na faɗa wa matata ana azumi. Sai ce, za ka iya yin azumi guda 60? Ce, ya Rasulallah, wanda ya karya ɗaya ya kuma zai yin 60? Ɗaya fara karya, inda kuma ne irinsa 60. Ya ce, to kana da kuɗin da za ka iya yin abinci ka ba maskinai guda 60? Ce, Allah ya bani da shi. To akwai za ka iya? Ya ce, ya Rasulallah, miskini za a ba? Aka ce, to ai duk garin nan ba miskini kamata, kuma ba miskini kamar ka, amma ka je ka sadu da matarka. Allah sai ya murmushi ya ce, to je ka ci, je ka ci. Yewa kansa sadaka akan kansa, kuma Allah ya karɓi sadaka kuma ya kankare masa zunubin. Shi sa wannan matsala malamai suke tattauna ta akan mutum ya kiyayi, kaga zai rama ɗaya kuma zai gutse guda 60. Amma fitar da maniyi ta wata hanya da malamai suka lissafa, kamar mutum ya kurawa fim ido ko ya kurawa tsiraicin mace ido, shi ake kira annazaru ilal aurati, ko a tafakkur, ya tsaya ya ta tunani, ko kuma ya kiss ko ya runguma. Waɗannan hanyoyi ne da za su bayi zuwa ga fitar mani ko da ba a yi saduwa ba. To waɗannan duka sai mutum ya baya baya da su yana azumi. Kada mutum ya ce, ai na ji an ce hadisi qabbala Rasulullah huwa sa'im, zaka sha mamaki. Kaga Isa da Aisha ta ce, to ku irin annabi ne, sai kun yi a hankali. So mutum ya san shi sa Imam Malik ya ce in tsoho ne zai iya, amma matashi yana cikin masantakarka, to wannan sai a yi hankali. So waɗannan su ne saƙonni na guda 30, kamar yadda na faɗa cewa zan ba da guziri 30, sannan ƙarshe za mu yi mana addu'a. Ita ce ma muhimmiya da za mu mai da hankali a kanta, ta 31 kenan, ita ƙari ce. Mu mai da watan Ramadana ya zama watan neman buƙatanmu. Duk abin da kake tsoro ka gaya wa Allah lokacin sahur. Duk abin da kake tsoro ka gaya wa Allah lokacin buɗe baki. Duk abin da kake tsoro ka gaya wa Allah kana cikin azumi. Sahur ko gudan 30 za mu yi, buɗe baki wajen 30 za mu, azumi kusan 30 za mu. Kaga ashe muna da lokuta kusan guda 90 da za mu gaya wa Allah damuwanmu, banda wasu lokuta na musamman. Sannan duk abin da kake so Allah ya maka, ko ya wa matarka, ko ya wa 'ya'yanka, ko ya wa iyayenka, ko ya wa ƙasarka, ko ya wa al'ummarka, ko ya wa yankinka, mai kyau ya bayar, mummuna ya tsare. Wallahi mai ruwan addu'o'i mu mun ga amfanin su a cikin watan nan. Domin daga cikin addu'ar da muka ga malaman da muka ce a masallatai ai ta addu'a, Allah ka karya farashin abinci a Najeriya, kowa ya ci abinci da arha. Allah bai karɓa ba ko ya karɓa? An rasa yanzu me yasa. Wani ya ce a'a ai buɗe boda ne, wani ya ce a'a saboda an yi noma da yawa, wani ya ce a'a saboda an yi kaza. Malam, Allah ne kawai, Allah ne kawai ya sako da abinci. Duk wanda suka ɓoye abinci don su yi tsada sai da suka ji kunya a wannan shekarar. Baya ajiwa, da ka aje faɗuwa ake yi, kawai ka fito da shi a ci. To addu'a ce. Sannan mun yi addu'a Allah ya karɓa, cewa duk abin da zai wargaza ƙasar nan, duk abin da zai wargaza ƙasar nan ya kawo tashin hankali da yaƙi, kada Allah ya kawo shi. Ku duba irin fitintinin aka dunkulo, amma addu'a mu ta wargaza su. Muka ce duk wanda yake kawo tashin hankali a ƙasar nan, yake zubar da jinin mutane, Allah ka ƙarshen sa. Yanzu kun ga an kusa ƙare 'yan ta'adda. Mun wa sojojin Najeriya addu'a, mun yi wa shugabannin ƙasar nan addu'a, mun yi wa al'ummar nan addu'a, Allah ya ba su nasara kan 'yan ta'adda. Ana samun nasara ko ba a samu? Kun ga ana samu. To shi yasa mu mai da watan Ramadana ya zama watan gaya wa Allah damuwanmu ta kanmu da damuwanmu ta 'ya'yanmu, yadda muke so su zama, mu musu addu'a, mu yi wa matanmu addu'a, mu yi wa iyayenmu masu rai da matattu addu'a, mu yi wa ƙasar nan tamu Najeriya da Allah ya mata arziki, ya ba ta wadata da yawan jama'a da yawan hanyoyin arziki. Mu yi ƙoƙari Allah ya sa wannan arzikin ya zama ya amfani mutanen ƙasa. Mu yi addu'a cewa shugabanninmu Allah ya kimsa musu tausayi da adalci, saboda a cikinmu ake ɗiba. Kullum ina gaya muku cewa mu daina tsinewa shugabanni, domin direba ne ya ɗauko ka a mota yana tafiya 140, kuma kana Allah ya tsine ma. 140 ya tafi 180, kana Allah ya tsine ma. Kai ka san aka kife ba wanda zai sha. To da haka in dai kun ɗora direba, To ku yi haƙuri kawai, ku yi ta lallashin sa, Allah ya sa a sauka lafiya. In ya je tashar da za yi sauka zai yi. Ita daɗin Najeriya ana yi ana sauka. Da ba a sauka shi ne za mu shiga uku. Yanzu irin ƙasashen Laraba da ba a sauka, ka ganin sai dai ka bar ƙasar. Amma mu ko kayi abin kirki ko kayi abin tsiya sai ka sauka, ko kana kuka ko kana dariya sai ka sauka. Bisa kuka ga ba yadda shugabanni ba su yi a gyara tsarin mulkin nan ya ƙara musu lokaci, abin ya ƙiwa ya yi kowa ya yi ya ja ya ja a ƙara masa ko shekara 2 ne, ya ƙiwa. Saboda wannan ana saukan yana da daɗi. In ka yi abin kirki ka sauka, in ma abin tsiya kai ka sauka, wani ma shi ma zo ya gwada tasa. To muna fata Allah ya wa ƙasar nan Najeriya albarka, ya zaunar da ita lafiya. ‘Ya'yanmu Allah ya sa su zama nagari. Allah ya sa goben mu tafi kyau fiye da yau. Allah ya sa lahirar mu tafi kyau fiye da duniyar mu. Wannan wata da muke shirin shiga, ya Allah, mun yi tawassuli bi asma'ikal husna wa sifatikal ulya, Allah ka sa mu shiga da alkhairi. Duk abin da ake samu a ciki na rahama da jin kai, Allah ya sa da rabonmu. Duk wani sharri da Allah yake tunkuɗewa, Allah ya tunkuɗe mana. Duk wata buƙata da Allah yake biya, Allah ya sa bukatun mu su biya. Allah ya sa ya mu zama masu albarka, matan su zama masu albarka, ayyukan mu zama masu albarka, mulki mai zama mai albarka, noman mu da kiwon mu da kasuwancin mu da aikin mu da gwamnatin mu da siyasar da rayuwar mu gaba ɗaya, Allah ya sa ta zama mai albarka, ta zama mai alkhairi. Allah ya ƙara bunƙasa wannan ƙasa, ya ƙara zamar da ita lafiya. Mu kuma Allah ya ba mu ikon tafi da al'amarinmu cikin adalci da zaman lafiya da alkhairi ga kowa da kowa. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba da lada. Inda aka samu tuntuɓan harshe ko kuskure, to Allah ya yafe mana. Zan ba da dama ga shi Farfesa da shi muka je jihar Kebbi. Gwamna na jihar Kebbi ya gayyace mu, ya taimakawa yara marayu da waɗanda za a yi musu aure iyayensu sun mutu, ya ba su kayan ɗaki, ya musu sadaki, ya musu lefe, ya musu gara. Sannan mazan aka ba su jari na kuɗi, wuri na gugan wuri. Sannan aka kawo injina da yake da a ƙauye suke zaune, aka kawo injina na ban ruwa sababbi aka ba su, yadda za su samu kuɗin da za su riƙe iyalan nasu. Su ma matan aka ba su jari su je su sana'o'i a cikin gidajensu. Kuma sun gaya mana wanda aka yi wannan waccan shekarar da muka je, 99 ko 99% na auren da aka yi yana nan. Wato a cikin 300 nan bai fi biyu ko uku ba ne ya rasu, amma duk auren yana nan. Kuma an haifi 'ya'ya, wannan ma ya ce 1000 ne, ashe ba 1000 ba ne kai, 'ya'ya 152 ne aka haifa, maza da mata, a wancan auren da aka yi. Mu duk an kai su asibiti, an gwada lafiyarsu, an musu takardar haihuwa, an je an musu allurar rigakafi. Kaga waɗannan yaran suka girma, aka ce ai an taimaka iyayenku ne lokacin da iyayenku aka taimaka musu, su ma za su taimaka jama'a. To muna fata Allah ya sa albarka, ya sa alheri, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. An ga wata? To alhamdulillahi, ana sanar da mu cewa an ga wata. Na yi awa 1 kenan da minti 9. To tunda an ga wata, kaga za mu fara yin sallah kenan yau. Yawwa, ko ya je jaddada alwalarsa. Dama da an ga wata, a ranar da aka ga wata ake fara yin, amma kai kuma na yar gajeriya daga alamtar kaifa zuwa nasi. In ga mu matafiya ne, yawwa, tunda kaga ba mu shiryo ba. Daga alamtar kaifa zuwa nasi, kowace sura alamtar kaifa sura ɗaya, li'ilafi sura ɗaya, a raka'a ɗaya, alamtar kaifa raka'a ɗaya. Sai ku yi mana yan gajeru tunda ba mu shirya ba ko yawa ta khafif. Dama an ce a fara da khafif sai kuma a shiga mai nauyi. To kar ku tsawaita mana. Allah ya sa albarka. Allah, mun shigo watan Ramadana, Allah ka sa mun shigo da alkhairi, Allah ka sa mun shigo da albarka. Allah ka amshi addu'o'inmu, ka amshi bukatunmu, ka yafa zunubanmu. Wanda kake yantawa daga wuta, Allah ya sa da mu a ciki. Allah ka sa duk abin da kake raba ta asara, Allah ka tsare mu. Allah ka biya mana bukatunmu na alheri. Tsoron da muke ji, Allah ka amintar da mu daga tsoro. Bukatunmu da muke kai maka, Allah ka biya mana. Allah, wasu mu ba su da lafiya, ka ba su lafiya. Wasu mu suna da lafiya, ka tsare lafiyarsu. Wasu suna da arziki, ka ƙara ƙarfin arzikin. Wasu ba su da shi, Allah ka yi musu. Wasu mu suna da zuriya, Allah ka wa zuriyan albarka. Wasu ba su da zuriyan, Allah ba su masu albarka. Wasu suna cikin damuwa, Allah ka yaye musu. Wasu suna cikin farin ciki, Allah ka ƙara musu. Wasu suna cikin tashin hankali, Allah ka yaye musu. Yankunan da ake da matsalar tsaro, Allah ka inganta tsaro a yankunan. Inda ake da matsalar talauci, Allah ka inganta arziki a gurin. Inda ake da matsalar rashin tarbiyya, Allah ka tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Iyayenmu masu rai, Allah ka sa da mu da su mu cika da imani.
Wanda ba su da rai, Allah ka sa suna jannatin firdausi. Allah ka albarkaci bayanmu, ka albarkaci zuriyarmu, ka inganta rayuwarmu, ka inganta imaninmu. Allah ka tsare mu daga asarar duniya da lahira. Allah ka ba mu rayuwa mai kyau, ka ba mu ƙarshe mai kyau, ka sa mu cika da kyau da imani. Wassalamu alaikum.